Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wa man wala. Na fara yin nasiha da zuwa ga Sayyidi Malam Dan Tamore, sai kuma ya zama na service ɗina ya katse, to ina ba da uzuri akan haka, amma a gurguje cikin minti 2 zuwa 5. Nasihar da nake son in yi mai shine, dan Allah da Annabi, cika baki da yake yi, akwai wasu hadisai da suka yi karo da Alkur'ani a cikin Bukhari da Muslim, kuma yana nuna wannan cewa wani sabon bincike ne wanda shi ne kaɗai ya fara zuwa da shi. Kaman a yanda yake gwadawa bincikensa ne, malaman musulunci ba su san da haka ba. To da Allah ya kula da amana ilmiya. Wallahi azimi wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan bincike ne sama da shekara 900 akwai wannan binciken a ƙasa. Yanzu ba yanda za ka yi ka fito ka ce kai ne ka fara yin wannan binciken. Kafin ka yi magana, malamai da dama, kai mu kanmu almajiran malamai ma a nan mun yi magana kafin kai ka fara wannan magana. Tabbas akwai hadisai da suke a cikin Bukhari da Muslim ba su inganta ba, amma malamai wasu sun allafa littattafai a kai, hatta irin su Ibn Hajar sun yi raddin waɗansu daga cikin irin waɗannan hadisai. Kamar ka duba cikin littafinsa, wato cikin wato muƙaddimarsa da yana Hadis Sari, ya kawo yadda ya raddanci hadisai sama da kusan 150 wanda waɗansu malamai suke cewa ba su inganta ba. Ba kai ne mutum na farko da ka fara yin wannan abun ba, ba kai ba ne mutum na farko. Malam Ɗan Tamore, a ji tsoron Allah, a kiyaye amana ilmiya. Kuma sa'an nan faɗar da kake mai da ita yanzu, mutane suna da wani abu. Wannan a nahiyar ƙasar nan, sawa'un malaman Izala ko malaman ɗariƙa, babu wani malami da ya fito ya ce shi yanzu wannan binciken yana faɗa duk abin da yake cikin Bukhari sai yi ne kaza. Saboda ka kitsa wa kanka, ka ware wa kanka, ka waro wa kanka abokan faɗa kawai shine ka fito sun ce abin da yake cikin Bukhari ba daidai ba ne, ya sun ce komai da yake cikin Bukhari daidai ne, to Bukhari ya yi karo da Alkur'ani. Wani malami ne kuke wannan faɗan da shi? Kawai kai dai ka je ka ɗan yi wani abu kuma ka rasa yadda za a yi mutane su ji ka, sai kake nuna kana faɗa da wasu, alhalin ba wanda kake faɗa da shi. To amma ga sani, naƙadin da malamai suka yi wa Bukhari da Muslim, wasu hadisai daga cikin Bukhari da Muslim, ba fa dukkan hadisai ba ne. Malam Ɗan Tamore fahimci haka, ba dukkan hadisai ba ne. Sun ware waɗansu hadisai. Mafi aksarin abin da yake cikin Bukhari sahihi ne, mafi aksarin abin da yake cikin Muslim sahihi ne. Kuma in za su yi naƙadi, ba naƙadi suke yi da rashin kunya irin yadda kai kake yi ba, kana nuna kaza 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 kaman kai ka gano, musamman lecture da kake bayarwa kayi a Gombe. Ya kamata mu buga maka misali da wasu 'yan hadisai nan gaba kaɗan wanda za mu tsokale ka akai ka fahimta. Wannan da kai wai rayuwa bayan mutuwa da sauransu da me, duk waɗansu abubuwa ne na inkari da kake son ka fitar, wanda waɗansu mustashriƙai suka yi. Daga ciki shine suna inkarin cewa ma ana iya tashi, mutum in ya zauna a cikin kabarinsa baya tashi, kawai shikenan sai ranar tashin kiyama. Wasu ma suka ce babu tashin kiyama. To wannan binciken ne kake son ka ɗauko ka yi amfani da shi ka gwada wa duniya. To shine kake ta famfin ɗin yaran mutane yanzu, kana cire musu girman ganin sahabbai, girman ganin littattafai Bukhari da Muslim, duk ka ciccire a zuciyar matasa. To muna ba da shawara a ji tsoron Allah, a kiyaye. Sannan abu na biyu, nasiha ta ɓangare na biyu shine, na ji kana maganan cewa wasu 'yan faira, wani malamin faira da wani malamin izala suna ma magana akan wannan. Kace malamin izalan shi da yake cewa iyayen Annabi suna wuta, uzu billahi, lallai suna faɗa. Sai ka kawo malamin faira, shi kuma kace wai baka faɗi sunan shi ba, amma kana cewa ya ce Maulan mu Shehu Ibrahim suna bautan Shehu, suna bautan Shehu. To ya kamata su bar bautan Shehu kafin sabon nan. To abin da muke faɗa, ya kamata a ji tsoron Allah. Shi malamin da kuke rikici da shi, ka faɗi sunansa kuma ka faɗi ina ne ya fito ya ce yana bautan Shehu. Amma kai gashi nan ai an kawo ka kana raina wasu hadisai daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana waro su. Na'am, akwai, mun faɗa, akwai malaman da suka ware suka ce akwai hadisan da ba su inganta ba, amma ba da irin naƙadi wanda ya ƙunshi da tashahi irin naka ba, na san rai da kuma raina bayan Allah da magana cikin unjuhiyya da nuna binciken nan kai kadai ka fara yi, wanda sama da shekara 900 akwai wannan abun a ƙasa, amma ka zo ka tara mutane kana ta ihu, kana nuna wa mutane kamar kai ka fara yi. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Ba wani malami inda ya ci sunansa malami a ɗariƙan Tijjaniya da yake bautan Shehu Ibrahim, amma kai kuma gashi nan. Kuma sa'an nan bin naƙadi, ya zaka ce wancan sun ce iyayen Annabi suna wuta, ka kawo malamin Tijjaniya ka ce ya ce Shehu Ibrahim Allah? To kai kuma ina ka kai bautan Maimuna da kake yi? Ko kai kana da yancin ka bauta wa matan babanka Maimunatu? Su kuma yan hakikan da kake faɗa ba su da yancin su bauta wa shehin su in ma suna yi? Ya zan billahi, Allah ya kiyaye. Ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan nasiha ce. Daga ƙarshe sai maganar ka ta cewa kullum an baka guba, an baka guba. To fa ka sani wai al-Imamul Busiri yana faɗa cewan wato menene baitin nan da yake faɗa, ƙarya jilbul hatfa ilaiha wa malahu inka'u malahu inka'u.
Wato zuma ita take jawo kanta mutuwa idan ta je ta yi harbi. To yanda kake faɗa an baka guban nan, an baka guban nan, in fa baka yi hankali ba, Malam Tamori, Malam Dan Tamori, guban nan zai zama ajalinka. Naji kana cewa kana jiran a yi musu ne ka ce ga wanda ya baka. To mu mun yi musu, ƙarya kake, ba baka guba ba. Fito ka ce mu muka baka guban, tunda haka kake faɗa. Ba wanda ya baka guba. Kuma likitoci sun tabbatar cewa wiwi ma yana iya sa zuciyar mutum ta kamu da wani abu sai zata guba aka bashi. Ka rage molan wiwin nan da kake yi. In kana sha, ka je bayan ka bar shan wiwi kwana 2, ka je aka gwada ka aka ganka lafiyan ka kalau, shikenan. Amma misali yanzu, misali kodan ka ta cika da hayakin wiwi, ta cika fal haka, to kuma aka je aka gwada he aka ga yayi baki, sai likitoci suka zaci guba ne, sai ka ɗauka, ka ga ba daidai ba ne. Dan Allah Malam Dan Tamori, wannan nasiha ce, wannan binciken ba binciken ka ba ne, ba binciken ka ba ne. Muna ƙara faɗa, ka yi musu kuma za mu fito hatta da littattafai a rubuce da komai. Karatuttuka mu mun gabatar a baya, wanda kuma alhamdulillah cikin tsafta, ba da raina Bukhari da Muslim ba irin nakan nan. To da haka wannan nasiha ce zuwa ga Malam Dan Tamori. Da Allah muna roƙo Allah ya sa Malam Dan Tamori ya ji wannan nasiha ya kiyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Assalamu alaikum Shehu Dan Tamori Saidi.